Ba saboda wani larura ko wani dalili. In dai za a yi wannan guda biyu zuwa guda uku, da izinin Allah za ka samu cikin ka ya warware, musamman mata masu timbi. In dai za su yi wannan abin, za a samu lafiya. Zaradini, za mu kwanta. Idan muka kwanta, za mu ɗan ɗaga kafan mu kaɗan ta rabu da ƙasa, za mu ƙirga mu ɗaga ta. Kwanta haka, Zaradini, sai ka ajiye hannunka. Yau ajiye kafa, ajiye kanka ƙasa. In ka ajiye, ku kula, ya ɗan ɗaga kafarsa kaɗan, kansa kuma yana ƙasa, kansa ya taɓa ƙasa. Abinda za mu taɓa iya cikinmu, zan ƙirga mai 10, zai ɗaga ƙafafuwansa, zai dawo. Tumbi idan kai sati 1 zuwa sati 2, da izinin Allah an gama. Gashi nan fara counting, kun ga ƙafarsa nan ta rabu da ƙasa. Muna ɗaya, muna biyu, muna uku, muna huɗu, muna biyar, muna shida, muna bakwai. Masu kallon mu, idan kuka kula, za ku ga cikinsa yana ta vibrating, yana kaɗawa, wannan ƙona tumbin yake. Muna 10, sai ka ɗaga kafar ka, Zaradini, sama a hankali, ɗagata, ɗagata. Shi ma zan ƙirga ma guda 10. Muna ɗaya, muna biyu, muna uku, muna huɗu, muna biyar, muna shida, muna bakwai, muna takwas, muna tara. Sai ka dawo da ita a hankali ta koma inda take, a hankali, a hankali, a hankali. Sai ka bata hakan, ƙirga ma 10, ka yi kashi ɗaya. Masu kallon mu, sai ku bibiya. Muna ɗaya, muna biyu, muna uku, muna huɗu, muna biyar, muna shida, muna bakwai, muna takwas, muna tara, 10. Da izinin Allah, in dai za ku bibiya, wannan timbi za a neme shi a shirin Jiki Sai da Motsi, Rahama TV.